Yanzu haka dai an fara lugudan wuta tsakanin 'yan ta'addan ƙasa Najeriya da kuma sojojin ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka sojojin ƙasa Najeriya suka yi nasarar kashe kimanin 'yan ta'adda 152, wanda hakan ya tabbatar da cewa sojojin Najeriya yanzu sun tashi daga matakin da al'ummar ƙasa Najeriya suke kiransu na cewa ƙolawa da kuma 'yan daudu. Wannan lamari hakika ya yi matuƙar ba da mamaki ta yadda sojawan suka fara ta murmusa 'yan ta'addan da suke ƙasar Najeriya, wanda kuma haɗe da irin ƙwacen motocin da aka yi na sojoji guda biyu. Sojojin ma sun ƙaryata wannan lamari, sun ce kawai 'yan ta'addan ne suke yaɗa rumors, da yake babu Allah a gabansu yasa komai suke faɗa, ba sa tsoron yin ƙarya. Amma idan aka yi duba da la'akarin irin kafewar da motocin suka yi, ya tabbatar da cewa kafewa suka yi, su kuma sojawan suka tabbatar da cewa waɗannan motoci ba za su fita daga wannan kafewa da suka yi ba. Dalilin ruwan saman da aka yi jika ƙasar wajen ta limar da tayoyin motocin kuma suka ƙi fita. Sojojin suka fita suka bar motocin a nan wajen, wanda 'yan ta'addan suka zo suka iski sojojin motocin a wajen, har suka fara daga bindigu suna kabbarar cewa sun kwaci motoci. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin gaskiya al'amari akan wannan rumors, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Kannywood 1 TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika dai yanzu haka 'yan ta'addan ƙasa Najeriya suna ci gaba da ƙulla makirce-makircen su, inda yanzu haka sojojin ƙasa Najeriya suka fara tona asirin su a dangane da irin ta'addancin da suke aikatawa a cikin ƙasar Najeriya. Yanzu haka gaskiyoyi sun bayyana, duba da irin turba-turbar da kuma turka-turkar da ake sha a dangane da 'yan ta'addan da kuma sojawan, wanda a yanzu haka sojawan sun bayyana cewa ƙarya ne. Sojawan da hakan ta faru da su da kansu suke ƙaryata faruwar cewa sun kore su, sun ƙwace motocinsu guda biyu har ta kai su ga ƙonawa. Lallai 'yan ta'addan nan shahararrun makaryata ne, suna yin duk wannan abin da suke yi ne don al'umma su ji tsoron su, da sun kama su su ba su kuɗin fansa. Dabarar su da wayan su kenan, da kuma su firgita gwamnati akan karma ta fara shirin yaƙar su, a cewar su kansu sojawan kenan. Amma kuma yanzu haka bakin alƙalami ya bushe, wanda suka ce 'yan ta'addan suna nufin wai sun kwaci motoci a hannunmu, ƙarya ne, mun taho ran gadi ne motocin suka shige taɓo. Bayan shigewa taɓan da suka yi suka ƙi fita, nan take muka fita muka bar motocin, a ganin cewa motocin sun kafe a inda muke, wajen ganin cewa za mu iya zuwa mu dawo domin mu so da wasu motocin su fitar da su. Amma kuma kasancewar su Bello Turji 'yan ta'adda sun fito ran gadi, sai suka kitsifas da waɗannan motoci. Nan take suka fara nuna cewa sun samu motoci sun kwata a hannun sojoji, sun rarraka sojojin Najeriya da gudu, wanda ta kai ta kawo ga sun yi nasarar karɓe motocin guda biyu a hannunsu, wanda kuma ko kaɗan zancen ba haka yake ba, kawai dai sun zo sun yaɗa rumors ne, labarin ƙarya. Wanda yadda zancen yake, yadda sojojin su suka faɗa wanda abin ya faru da su, wanda sun ce idan da haka ɗin ne, a bidiyon da shi Bello Turji yake yi yana nuna an ƙwace motocin, ya nuna mana inda cewar gashi inda suka bi sojojin da gudu, ya nuna mana cewar kuma gashi inda har ta kai ta kawo sun kashe wani soja guda ɗaya ko sun raunata guda ɗaya. Duba da duk mutumin da za a samu a ritsa shi a mota har a ƙwace motocinsa, to fa lalle za a iya raunata wani daga ciki. Amma babu ɗaya kanwa biyu, ba a ga soja ko ɗaya a wajen ba, ba a ga komai da zai ba da tabbacin cewa wannan motoci kwatarsa aka yi ba. Menene dalilin da ya sa su al'umma suka yarda da wannan rumors da su 'yan ta'addan suke yadawa? Al'umma su sani wannan yarda da ƙaryarrakin da 'yan ta'addan suke yadawa shine abin da yake ƙara zama raunin su, yake ƙara sa suna ƙara wa 'yan ta'addan ƙarfi kuma suna rage ƙarfin jami'an tsaron su na ƙasar su, wato dai sojoji. Dole sai al'umma sun tashi daga bacci. Lalle babu shakka idan suka tashi daga bacci za su gane gaskiyar abin da ake nufi da soja. Soja fa ba wasa ba ne. A yanzu haka da sojojin aka ba mu dama, ba gashi yadda muke ragargaza 'yan ta'adda ba. Yanzu sojojin Najeriya hakika za mu iya cewa dai sun samu bakin magana, yasa suka kare kansu a wancan abu da ya faru a da, wanda a da in sun fito sun yi maganar yadda za su kare kansu ba wani wanda zai saurare su. Amma a yanzu da suka yi hoɓɓasa wajen fara ragargaza 'yan ta'addan, suna da wuƙa da nama da kuma irin maganar da za su yi domin talakan ƙasa Najeriya ya ji ya kuma fuskanta. Amma a da ba su da wata magana da talakan ƙasa Najeriya zai ji kuma zai fuskanta, ba wanda zai yarda da shi. Lalle babu shakka wannan lamari lamari ne wanda yanzu haka ake cikin tangal-tangal tsakanin 'yan ta'addan Najeriya da kuma sojojin Najeriya. Fatan mu dai a nan wajen shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kare mu daga Dukkanin wani wanda yake so ya gan mu a cikin damuwa da kunci, Allah kada ya bashi iko da nasara. Allah ka ci gaba da faranta mana, ka kuma ba mu dukkanin abin da muke nema na alkhairi, kuma zaunar mana da ƙasar mu lafiya, sannan ka ba mu lafiya da abin da za mu ci, ka azurta mu, ka wadata mu, ka ba mu farin ciki da kwanciyar hankali. So masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine jawabin da muke ɗauke da shi akan rumors ɗin da 'yan ta'adda suka yada na kwatar motocin sojojin guda biyu. Ga dai gaskiyar lamari, in ji sojojin da hakan ya faru da su. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Kannywood 1 TV ita take ƙara kawo muku labaran. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.